Assalamu alaikum. Yauwa, barkanku da zuwa tashar namu Mustapha TV YouTube channel. Muna godiya 'yan uwa da ziyartar da kuke ma wannan channel tamu mai albarka. 'Yan uwa, domin kasancewa da harkokin abin da ya shafi waya, technology na zamani, 'yan uwa, ku kasance da Mustapha TV YouTube channel. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel namu, ɗan uwa, ka daure ka tusa mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka je ka yi liking, ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki, group group ɗinku na wasu da sauransu. To, yau mun zo muku da wani muhimmin application sananne kuma ba ɓoyayye ba. Sanannen application nan mai suna Xender. Kowa ya aka ce Xender dai ya san dan Xender application wanda ake cewa Xender, ya san me amfaninsa. Babban amfaninsa kenan na farko, amma kuma shi na da abubuwa masu amfani matuƙa waɗanda kuma ba kowa ya san da su ba. Waɗansu sun sani, kaso 100 30 sun san da wasu abubuwa, 70 ba su san da waɗannan abubuwan ba. To shine muka ce yau mun zo muku da bidiyo za mu wayar da jama'a al'umma me amfanin Xender, me sirrikan da Xender ta ƙunsa a ciki. To yan uwa, kar dai mu cika ko yawan surutu, mu je mu shiga kan darasin namu. Idan kana da, kowa dai yana da Xender, sai ka je idan Xender ɗinka ka daɗe da tura ta ko ka daɗe da yin downloading ɗinta, ka je ka yi updating ɗinta. Idan ka yi updating, da yawa wasu suna cewa me ba san updating ba, sai ka je Google Play Store. Idan ka je Google Play Store, sai ka rubuta Xender kamar haka. Kana zuwa sai ka je, in tsofan downloading ne ko ka tura an tura ma shine, sai ka je ka yi updating. Za ka ga sun rubuta maka update ana. Ni da yake na yi update, suka ce min open in shiga cikin application ɗin kawai. To sai in shiga kamar haka. Kana shiga kamar haka, za su nuna ga tallukan su, sai ka yi bari ya wuce. In kuma ya nuna maka rin skip, ka yi skip ɗinsa. To ita ce fuskan Xender kamar haka dai, kowa ya santa kamar haka. Xender ta ƙunshi abubuwa da dama, waɗansu sun sani, wasu ba sani ba, kamar yadda na umarce ku da haka. Abu na farko da za mu sanar da ku a Xender shine, idan ka zo nan wannan layukan na ƙasa, gashi na farkon za mu nuna muku wannan, gashi MP3 ɗin nan. MP3, sai ka zo ka tausa shi. MP3 shine amfaninsa wannan. Idan ka zo wannan wurin, zai nuna maka waƙoƙin da suke kan wayanka. Kun ga nan ya nuna muku video, music. Kana tausa daidai gurin, zai kaka dukkanin bidiyon da yake kan wayarka. Bidiyon da ke kan wayarka in ya nuna kuma kamar haka, da za ka ga bidiyo ma in dai akwai bidiyo a ciki, to bidiyon za ka mai da shi audio ta wannan wurin. Yanzu kun ga wannan bidiyon gashi Sani Ahmad, ina tausa bidiyon yanzu zai koma music play, zai koma waƙa. Idan ina ra'ayi da yake na riga da na mai da shi haka ma bana buƙatar yanzu in sake mayar muku da shi da kun gani. Amma kai da kake da buƙatar muradin yin haka, sai ka je kowane bidiyo kake da shi, kana tausa wannan wurin, zai mai da maka bidiyo audio. Abu na biyu game da Xender, sai ka zo nan ka tausa game. Game shine zai kawo ka, idan ka tausa game a daidai wannan hakan, zai kawo ka gima-gimai da za ka yi downloading, ga su kamar haka. In kana so ka je ka yi downloading, to babu buƙatar wannan da ke muke yi. Sannan wannan kowa ya san amfaninsa shi, inda za ka yi connecting ka yi ture. Wannan social media kuma wannan kenan, idan ka tausa shi zai kai ka kamar haka. Status nan, status na WhatsApp zai kai ka. Kana tausa wannan status na contact nan, zai kai ka dukkanin WhatsApp ɗinka status. Za ka iya ciran dukkanin status ɗin WhatsApp ɗinka, abokananka duk za ka iya zuwa ka cire status ɗinsu, kuma za ka iya ɗora kai ma status a daidai wannan gurin kuma. Sannan kuma idan muka fita, amfanin shi na gaba daidai kuma nan, za ka iya zuwa kai connect ɗin Instagram ɗinka account a daidai wannan gurin. Kana tausa shi, sai ka zo nan tausa Instagram. Ni da yake ina da shi, ina tausa yanzu zai kai ni cikin Instagram ɗina.
Kai da baka yi connect ɗin, sai ka je ka sa password ɗinka na Instagram, kuma kana zuwa zai gidan ka kai ka har a ciki. Abin mafi sauƙi kuma, idan kai ka Instagram, da yawa ba su san yadda za su yi downloading a Instagram ba. Kana zuwa da abin da ka gani Instagram, in ka shiga ta Xender a nan wurin, kana ganin yanzu kamar wannan Rakiya Musan nan, ya shi hotonta ya nuna ga download na a ƙasa. Yanzu ina tausa daidai wannan wurin download ɗin da yake biyan nan, download ɗin hoton shi, hotonta zai ajiye mun shi a gallery waya na. Duk abin da kake so, in bidiyo ne, kun ga wannan Momee Gombe KB International, ina son in ajiye hoton su yanzu, ina tausa wannan kibiyar, hoton su zai sauke min shi a gallery. Da yawa sai ina so su ajiye bidiyo ko hoto da Instagram ba. To yau wannan hanya ita ce mai sauƙi da muka nuna muku. Sannan idan muka bar nan kuma ma muka bar Instagram, muka je ka dawo nan downloading, nan ma zai baka damar ka yi connecting ɗin Facebook ɗinka a nan, account Facebook ɗinka, Twitter da sauransu. Duk manhajoji suna samun ƙari masu sauye-sauye a nan gaba, duk ga su nan. Kuma ta nan za ka yi downloading komai abin da kake so, bidiyo a Facebook, hoto, duk za ka iya downloading a nan. Idan muka zo nan menu, kowa ya san me da menu, ba sai na muku bayani akan menu ba akan wannan. Sai mu wuce kuma a gaba, sai mu yi back ɗin shi. Nan duk dai kun san abubuwan su, wurin da zaka ɗora hotonka a application na Xender da sunan shi da sauransu, duk dai cikakken bayani dai kun san wurin dai, ba sai na muku bayani akan shi ba, kun riga da kun sani. Sannan kuma ka zo a daidai wannan wurin nan, shine idan kana so ka yi connecting ɗin shi da kwamfuta, za ka yi connecting kamar haka. Nan kana yin ka yi scanning ɗin wani abu, nan za ka yi. Nan idan kana son ka yi ka tura Xender a Bluetooth, ta nan za ka yi. Nan idan za ka yi copying, ka tura, ka yi copying ɗin wata kayan da yake loading da yake a wata waya, kamar shi akan wata waya, duka baki ɗaya a nan ne za ka yi. Insha Allah nan gaba za mu nuna muku duk yadda za ku yi wannan aikin insha Allah. Bidiyon ya yi tsayi, shine yasa yanzu ma damu muku wannan aikin. To yanzu dai sai wani lokaci idan mun haɗu da ku insha Allah. Sannan kuma ba mu bar ku har yanzu ba, mun dawo akan Xender. Idan da yawa suna da musu suna mana tambayoyi wai suna da space a wayansu, amma kuma idan suka yi downloading abu, wayansu tana nuna musu ta cika, ko kuma idan suka tura abu a Xender sai wayansu nuna sun cika. Kana zuwa za ka tausa wannan gurin ɗigo-ɗigo ga su guda uku nan. Idan ka tausa su a daidai wurin, ka tausa su, zai nuna maka kamar haka. Sai ka zo ka shiga setting kamar haka. Idan ka shiga setting, zai kaga fuska kamar haka. Idan ya kaga fuska kamar haka, sai ka zo ka tausa wannan download location ɗin nan. Kana tausa shi, zai kaka wuri kamar haka. Ga su kamar nan yanzu gashi phone storage, SD card. Idan yana kan storage ɗinka ne, sai ka da shi akan memory. To kana ka da shi akan memory, sai ka zo ka tausa OK a nan. To insha Allah abubuwan ka wannan matsalan ta daina faruwa akan ka, ta nuna maka space, baka da space me. To insha Allah ka magance wannan damuwa. To kan mu cika da dogon bayani da sauran shi dai, bidiyon mu ya tsayi, a daidai wannan lokaci za mu tsaya. Na bar ku lafiya. Idan wannan ne farkon ziyartar channel naka, kar ka manta dan uwa ka je ka mana subscribing, ka samu like da alamar ƙararrawa, domin haka shine zai baka dama da na ɗora sabon bidiyo, YouTube su fara sanar da kai lalle da cewa na ɗora bidiyo.